Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin tarihi. A yau za mu duba tarihin Dr. Nnamdi Azikiwe, ɗaya daga cikin jagororin siyasar Najeriya na farko kuma iyayen ƙasa wanda suka yi yaƙi na gwagwarmaya domin neman wa Najeriya 'yancin kai. Cikakken sunan Dr. Nnamdi Azikiwe shine Nnamdi Benjamin Azikiwe, wanda a taƙaice ake kira da Zik. Shi dai Dr. Nnamdi Azikiwe ya kasance ɗaya daga cikin 'yan siyasar farko a Najeriya. Haka kuma ya kasance jagoran jam'iyyar siyasar Inyamurai ta NCNC, wato National Council of Nigeria and the Cameroons. Ya kuma riƙe shugaban Najeriya mai kware-kwarar iko daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 1966. An haifi Nnamdi Azikiwe a shekara ta 1904 a garin Zungeru. Ya fara karatun boko a makarantar Holy Trinity School da ke garin Onitsha daga shekara ta 1912 zuwa shekara ta 1914. Daga bisani kuma ya halarci makarantar Methodist Boys High School da ke garin Lagos. Haka kuma ya halarci makarantar Hope Waddell Training College da ke garin Calabar. Azikiwe ya fara aiki a matsayin akawu mai kula da baitulmali, wato clerk for the Treasury Department, a ƙarƙashin gwamnatin mulkin mallaka a Lagos. Nnamdi Azikiwe ya bar Najeriya tare da tafiya ƙasar Amurka domin yin karatu. A Amurka ya halarci jami'ar Lincoln University, inda ya kammala karatun digiri a fannin kimiyyar siyasa, political science, a shekara ta 1930. Haka kuma ya ci gaba da karatun digiri na biyu, inda ya halarci jami'ar University of Pennsylvania tare da gama a shekara ta 1932. Azikiwe ya dawo Najeriya a shekara ta 1934, inda ya zauna a birnin Lagos. Ya fara gwagwarmayar wayarwa kai ga mutane, har ta kai ya buɗe gidan jarida mai suna West African Pilot a shekara ta 1937 domin ya dinga rubuce-rubucen wayarwa da jama'a kai domin su san 'yancinsu. A shekara ta 1938 Azikiwe ya fara shiga harkar ƙungiyoyi da siyasa. A shekarar ya shiga ƙungiyar gwagwarmaya ta National Youth Movement, sai dai a shekara ta 1944 Azikiwe ya bar ƙungiyar bisa zargin cewa jagororin ƙungiyar, wanda mafi yawancinsu Yarabawa ne, suna nuna ƙabilanci a tafiyar da ƙungiyar. A shekarar da ta 1944 Azikiwe tare da wasu irin su Herbert Macaulay suka kafa sabuwar jam'iyyar siyasa mai suna National Council of Nigeria and the Cameroons, kuma ya zama sakataranta na farko, daga bisani kuma ya zama shugabanta. A ƙarƙashin jam'iyyar NCNC, Nnamdi Azikiwe ya jagoranci gwagwarmayar nema wa talakawa dama a Najeriya, ya kuma shiga gwagwarmayar neman 'yanci da wayarwa da al'umma kai. A shekara ta 1951 an zaɓi Azikiwe a matsayin ɗan majalisa ƙarƙashin jam'iyyarsa ta NCNC. Daga bisani kuma ya zama firimiya kuma shugaban gwamnatin jihar Gabas, wato Premier of the Eastern Region, jihar Inyamurai. Tun lokacin da ya zama shugaban gwamnati, wato Premier of the Eastern Region, Azikiwe ya zama jagoran Inyamurai a siyasa a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin jagororin siyasa masu neman wa Najeriya 'yancin kanta. Lokacin da Najeriya ta sami 'yancin kai, Azikiwe ya zama shugaban Najeriya mai kware-kwarar iko, wato ceremonial president, a lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kanta a shekara ta 1960. Kuma sun kafa gwamnatin haɗin gwiwa da jam'iyyar NPC ta Arewa ƙarƙashin Prime Minister Alhaji Abubakar Tafawa Balewa. Dr. Nnamdi Azikiwe ya bar mukaminsa na gwamnati lokacin da aka yi wa farar hula juyin mulki na farko a Najeriya a shekara ta 1966. Wannan ta tilasta Azikiwe ya bar harkokin siyasa na wani tsawon lokaci. Dr. Nnamdi Azikiwe ya dawo harkokin siyasa a shekara ta 1978, inda ya kafa jam'iyyar Nigerian People's Party, kuma ya shiga zaɓen neman zama shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen shekara ta 1979. Sai dai kuma ya yi rashin nasara, inda Alhaji Shehu Shagari na jam'iyyar NPN ya lashe zaɓen. Ya kuma sake tsayawa a zaɓen shekara ta 1983, amma dai bai yi nasara ba. Wannan ta sa dole Dr. Nnamdi Azikiwe ya yi ritaya daga harkokin siyasa baki ɗaya. Dr. Nnamdi Azikiwe ya rasu a shekara ta 1996 a birnin Enugu, yana da shekara 91 a duniya.